Salamu alaikum. Sannunku. Bacci na je na yi. Na sha lemun tsami ne na yi bacci. Tsami, lemun tsami ba daɗi. Shi yasa na je na yi bacci. Kar ki harare ni fa. To, kin ga ba. To, littafin Kai Ka Ja Mini kashi na wannan biyu kenan ko? Kashi na biyu. Wanda ya samu rubutu daga Anti Baby, kuma littafin mutanen ina ne? Saudiya ko? To mutanen Saudiya ne masu labarin. To kuma wallahi ko ba kwa so sai 'yan Najeriya ma sun gani, har da 'yan Amerika duk sai sun gani. Kowa ma ya gani, kowa. Kowa ma zai gani. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, muna tare ne a littafin. Shiru ta ta kasa cewa komai sai cokalin da ta ɗauka kawai. Wai, ba magana nake miki ba? Ummi ta faɗa cikin faɗa. Raurau ta da ido mami ta ce, haba, kin fa dawo kenan, za ki sauka kan 'ya'ya, don Allah ki saurara mata. Jadwa tashi ki dawo nan ki ci abincin. Ta ƙara shi magana tana nuna wa Jadwa kusa da ita tana taso. Tashi Jadwa ta yi ta ɗauki abincin ta zauna kusa da mami tana kallon Ummin da gefen ido wanda sai matsawa take ta mata fa, wanda ni kuma da ta mata tsawa Ummin nan tana ma mutane allura. Wanda ni kuma dai ba a mini allura. Saboda kuma ki ce ina tsoro, ba tsoro nake ji ba. Kawai dai ni baran yi allura ba ne, ba na tsoron allura. To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi. To, tsaki Ummi ta sanan ta ce, ka dawo gida. Oh, anya ma anan muke? Oyo, bari in je in duba. Ku yi hankuri, a ban ɓata ba haka ne? Tsaki Ummi ta yi sannan ta ce, ka dawo gida ma ba za a barka ka huta ba. Ke wallahi Jadwa akan wannan bakin halin naki ko sai na kusa karya ki, ba za ki fara cin abinci ba. Girgiza kai mami ta yi tana mamakin Ummi da kullum yara ne abokan faɗanta. In dai ta dawo to ba sa da sakat, abu kaɗan za su yi ta fara, za ta fara musu faɗa kamar za ta cinye su nama ɗanye. Shi yasa Jadwa ke tsoronta. Ko irin shakuwar nan fa da uwa da ya ke yi ba sa yi su. Shigowar Jalil ne ya katse ma mami tunaninta. Ta kafe shi da ido tana nazarin wani abu game da shi. So kai ya fara yi yana dukar da kansa ƙasa ƙasa. Ina ka je? Shine kawai abin da mami ta ce. Sai da ya ɗan ɓata rai sannan ya ce, ina ɗaki mana kawai dai bacci nake yi. Ya yi magana ne yana zama kujeran kusa da Ummi. Kallon shi mami ta yi sannan ta ce, shine na je ina nokin kana ji na baka buɗe ba. Wani salon iskancin ne ko kuma haka? Saurin ajiye cokalin da ke hannun shi yana jan tsaki. Tashi yana cewa, wai mami, so nawa zan gaya miki ki daina min faɗa a gaban yaran nan. Wallahi duk yarinyar da ta raina ne wallahi sai na karya ta a gidan nan. Ai ba yara za ka karya ba, ni za ka zo karya. Wallahi Jalil, duk ranar da na haɗa ka da abinku ba za ka ji daɗi ba. Ni nake maka magana ka tashi kana min wani irin ihu a kako? Ta fa kafaɗar shi Ummi ta yi sannan ta ce, sorry my son. Tafi ɗaki yanzu zan saka Mama Shema'u ta kawo maka abincin ka, ka ji ko? Tafiya kuwa yana ƙara haɗa rai tamkar wanda fa ba da uwarsa yake ba don kai bari kan zage shi dai. Kawai mami ta ce. Ta tashi ta wuce ɗaki saboda abun Ummi. Abun Ummi yana yawan damunta. Bata isa ta yi ma Jalil faɗa ba, wai sai a cewar ya yi girma da faɗa, shi yasa ma ba ta bari. Da zaran an fara mai faɗa za ta ja shi su tafi, shi yasa ba magana da yake ji a gidan sai tata. Ita ma Ummi tashi ta ta wuce kicin don ta je ta yi ma mai aikin su magana akan ta kai ma Jalil abinci. Dining ɗin ya rage daga Jadwa sai Muhibba sai twins Ummi, Amir da Amira. Sara ma ta tafi ɗakin. Ita ma Jadwa tashi ta ta haye saman ɗakin su ta shiga. Sara na kwance tana kallon wani fim a wayanta. Su gana ja. Zaunawa ta yi bakin bed ɗin ta fito da wayanta ita ma ta fara kallo. Satar kallon ta Sara ta yi sannan ta ce, Jadwa, lafiya ko na ga yau duk ba kya da kuzari ko ba kya da lafiya ne? Shiru ta yi kamar bata ji ba sai can ta ce, lafiya mana. Me kika gani? A'a, ba komai, kawai dai na ga yau kin canza ne.
Sara ta yi magana ne tana ɗan ƙaramin murmushi. Shiru Jadwa ta yi, bata ce ƙala ba, sai ɗan danne dannenta da take a waya wanda ita kanta bata san mai take yi ba. Hankalinta gaba ɗaya ya tafi duniyar tunani, kwata-kwata ma abun da ɗan uwan nata yake mata baya mata daɗi, kuma ta rasa wa za ta gaya wa domin ya mata magani. Mahaifiyarta dai ba ta sake mata fuska ballantana. Ba wata shakuwa tsakaninsu balle har ta saki jiki ta gaya mata damuwarta. Wayanta ne ya fara ƙara, sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Ta sha ya Jalil ne, don ko da dare in dai yana da buƙatar ta kiranta yake, kuma dole ta je ko ba ta so. Duba sikirin ɗin wayar ta ta ga my daddy. Saurin ɗauka ta tana ƙaƙalo murmushi a fuskarta kamar yana gabanta. "Hello daddy," shine kawai abu da ta ce. Magana ya fara mata cike da nuna ƙauna da kulawa. Ya tambaye ta duk sauran 'yan uwan nata, Amira, Amir, sannan ya tambaye su Sara. Ta ce duk suna lafiya, sannan suka ɗan taɓa hira, daga nan ya kashe wayan. Ita dai sai ce ma mahaifin nata ta yi mahaifin nata ya fiye mata mahaifiyanta, saboda kullum sai ya kira ta ya ji lafiyarsu, daga ita har ƙannenta twins. Hawa kan bed ɗinta ta yi sosai ta kwanta cike da murna, yau ya Jalil bai kira ta ba, tana farin ciki. Ko minti 5 ba a yi ba ta ji wayanta na ƙara, gabanta ne wani irin faɗuwa ganin sunan ya Jalil. Ɗauka ta yi jikinta a sanye, cikin isa ce, "Ke ki fito, ina falon ƙasa, yau za ki taya ni kwana." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Jadwa ta ce, ƙwalla na cika mata ido. Tashi ta jiki a sanye ta fito, Sara na kallonta amma sai ta yi kamar ma tana bacci. Tana sauka ta same shi tsaye, fuskan nan nashi ba annuri. Tafiya ta fara yi har ta isa gaban shi kamar wanda kwai ya fashe mata a ciki, haka take tafiyan. Matsowa ya rungume ta, sannan ya fara tafiya da ita direct part ɗin shi ya wuce da ita. Zuciyar shi fal kal, yau zai kwana yana shan daɗi. Buɗe ɗakin yayi suka shiga, bai wani tsaya a falo ba, bedroom ya wuce da ita, har a lokacin tana rungume a jikin shi. Bakin bed ya zaunar da ita, ya dan saki fuskan shi saboda ta saki jikin shi. Ya kamo hannunta ya haɗe da nashi ya fara wasa da shi, yana lallatsa mata hannunta. Jikinta ne ya fara saki, ta sake shi, ta ƙara kallon shi da raunannun idanuwanta da suka kawo ruwa ta ce, "Ya Jalil, bacci fa nake ji, ka san gobe muna da makaranta, please ka bar ni na tafi ne bacci dan Allah, ka ji?" Murmushi yayi, gefen bakinsa ne kawai yayi, sannan ya ce, "Haba dai yar kanwata, yanzu ba za ki bari yayanki ya ji daɗi da ke ba? Ko kin tafi ma fa bacci za ki iya yi ba, saboda na yayanki ya riga da ya saba miki da salon nan nashi, daga zaran ya taɓa ki kin ga dole ki." Kuka ta fashe da shi tana shisheka ta ce, "Wallahi ni ba kanwarka bace ya Jalil, da ka ɗauke ni kanwa ba za ka taɓa yin wannan abun da ni ba. Ka tuna fa tun ban san kaina ba kake min wannan abun, ko dan kaga iyayenmu ba su saka ido a kanmu ba shi yasa ko?" Laushe CGI ɗin shi yayi, bai ce mata komai ba, ya ci gaba da magana. Ta ci gaba da magana shi ma, "Wai me yasa baka ma sa Sara haka ba, baka ma su Sara ma, me yasa baka ma Muhibbat haka? Ko dan su kannanka ne na uwa ɗaya uba ɗaya? Me yasa ni ce kawai kake so ka ɓata wa rayuwa? Me yasa ya Jalil, me yasa dan Allah? Ka tuna fa da Abbi da Daɗi uwa ɗaya uba ɗaya suke, yanzu ƴar ƙanin mahaifinka kake so ka lalata wa rayuwa yaya?" Ji zuciyar shi ta yi wani nauyi, amma kuma ba zai taɓa iya daurewa wannan daren ba, dan ji yake kamar zai mutu, maran shi ya kulle ya yi wani kala. Sautin muryarta da yake ji ba ƙaramin ƙara tayar mai da hankali yake ba, musamman ma yadda take magana. Rungume ta kawai yayi a jikin shi yana kissing ɗin wayanta. Ture shi ta fara tana ƙara sautin kukanta. Rigar da ke jikinta ya fincike, sannan ya fara shinshina wuyanta. Saƙonnin shi ya fara sakan mata wanda ke saka ta sakar mai ragamar jikinta ko ba ta so. Tura mai kirjinta ta fara yi tana shafa lallausan gashin fuskar shi. Murmushin gefen baki yayi ganin ta fara hawa network. Lashe jikinta ya fara yi ko ta ina har ya kawo breast ɗinta ya fara saka mata kiss yana cusa kanshi kirjinta. Nononta ya saka a baki ya fara mammatsawa da yake sa ta ji kamar ba a duniya take ba. Ƙara bankare mai take, sai da ya sha ya ishe shi sannan ya gangara ƙasanta ya fara lasan jikinta. Ya fara lasa har ya yi ƙasanta wajen cibiyarta ya fara, a haka har ya kai can. Sosai ya ɓadda kai wajen wasa da ita. Ya kusa awa 2 yana abu ɗaya, don kwata-kwata yanzu baya jin gamsuwa da duk abun da zai mata ko kuma zai saka ta ta mai. Rasa abun da za a ƙara yi mata yayi yanzu dai, ya rasa me za ta masa ko ya mata wanda zai gamsar da shi, amma ya rasa, kuma yana tsoron kar ya ƙara mata wani irin na ɗazun ta yi kuka.
Bakin shi ya saka cikin nata sannan ya fara mata irin abun nan da ya mata ɗazun. Bata ji wani zafi ba tun da sama-sama ne, har wannan abun da ya sa ya yi relax. Ƙasanta yana lashe duk wani ruwa da ya fito mata. Daɗin yadda yake da harshen nashi a jikin nata take ji. Tana jin hannunta ta saka saman kanshi ta fara tura mai kai alaman ya ci gaba kar ya tsaya. Danne kanshi ta yi akai ya ci gaba. Shi kan ihu ya fara mata yana cewa, "Jadwa baby, wallahi kin ga daɗi, insha Allah ni zan aure ki, dole ma na aure ki ko dan na sha wannan madaran daɗi. Wayyo Allah na Jadwa, dole ki aure ni, wayyo da oh sh ah ya Jali ka daina, na fara jin zafi, please ya Jali an mu tu ka daina." Ta ƙara shi maganar bakinta na bala'i rawa. Shi kam ya Jali baya jin ihu kawai yake zuba mata. Sai da ya caccake ta sosai sannan ya matsa gefe yana mai da numfarfashi, ina ma yanzu zai shige ta. Matsawa Jadwa ta yi can ƙarshen bed ɗin tana matse hawaye don sai yanzu take jin wani irin zafi. Jawo ta yi jikin shi ya rungume ta yana mai da numfarfashi. Tura shi ta fara yi tana cewa, "Ni ka bar ni please, wallahi ya Jalil kai mugu ne, sai ka yi min da zafi, kana ta min da zafi in kana jin ina." Sake jawo ta jikin shi yana kissing ɗinta kanta ko ina. Sai da suka kusan minti 30 a haka sannan ya tashi ya ɗauke ta ya shigar da ita toilet ya haɗa musu ruwan wanka. Dama sun saba, in dai ya gama abin da zai yi da ita baya jin wani kunya, tare suke shiga toilet su yi wanka. Ita ma ta saba, shi yasa ma ba ta jin wani abu. Sai da ya gama abin da zai yi da ita toilet ɗin ma ya lulluguje ta gaba ɗaya ya lallatse ta, sannan ya naɗo ta a tawul ya fito da ita kayanta ya mayar mata, sannan ya kama mata hannu suka fito ya mai da ita har ɗakin su. Duk sauran yaran suna bacci, ya kwantar da ita ya rufe mata bargo sannan ya kissing ɗinta ya fita. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta don dama tun ɗazun take jin shi. Shi ma yana komawa ɗaki bacci ya kwashe shi. Ummi ko tun wajen 9 na dare ma ta yi bacci, ba ruwanta da duba koya lafiyar yaran nata yake. Gwara ma Amir da Amira da suke kwana zuwa suke su makale mata har bacci ya kwashe su tare, shi yasa duk raba daren da Jadwa take a gun Jalil bata sani ba. Ba abin da ta sani game da abin da ke faruwa a cikin wannan ɗakin. Mami ma haka tana shiga ɗaki baccinta ta kwanta don ko shigowa Abbi ma bata ji ba, sai tashinta da yayi ta bashi abinci. Ta tashi ta bashi abinci ta koma. Washe gari duk yaran gidan nasu masu zuwa makaranta sun tashi sun shirya. Ummi da Mami ma duk kowa ya yi shirin shi na zuwa aiki. Shi ma ya Jalil haka ya yi shirin shi na tafiya aiki da yake a aikin bank yake yi. A gurguje duk suka yi breakfast sannan suka fara tafiya. Ummi ta riga da kowa fita. Lokacin bus ɗin da take zuwa ɗaukan su Amira da Amir ta zo, su ma suka tafi. Jadwa da Sara class ɗinsu ɗaya SS3. Ya Jalil ne ke kai su daga nan ya wuce gun aikin shi, sai Muhibbat da ke SS1. Ita bus ne ke zuwa ɗaukanta. Suna gama breakfast a tare suka fito da shi. Suka shiga mota, ba wanda ya ce ma wani uffan. Gwara ma Sara ta gaishe shi, ita kam Jadwa kanta na ƙasa har suka isa makarantarsu. Ya yi parking duk suka fita. Gilas ɗin motar ya zage ya fara kiran Jadwa. Sai da ta haɗa rai sannan ya juyo ya kalle ta. Matsowa ta yi daidai windon motar kanta na ƙasa. Kuɗi ya fito da shi ya miƙa mata ya ce, "Gashi ki ba Sara wanke, ke ki riƙe sauran." Kallon kuɗin ta yi tana jin wani mugun haushin shi, shi da kuɗi. Sannan ta ce, "An ba mu kuɗin break." "Eh na sani, ai nawa ba na." Kafin ya ƙarasa abin da zai ce har ta juya ta yi tafiyarta. Da ido ya bi ta sai da ta shige gate ɗin makarantar nasu sannan ya dawo da idon shi kan steering motar yana jin wani irin zafi a zuciyar shi, wato dan yana neman wani abu a gurinta shine za ta fara kawo mai shi shika-shikan iskanci ko to zai maganin ta wallahi. To wannan kenan ko? A matuƙar zuciya ya ja motar ya bar gun, zuciyar shi na mai suya don shi a rayuwar shi ya tsani raini kwata-kwata, baya so a raina shi, shi yasa baya sakin makanan nashi fuska ko kaɗan. Ita ma Jadwa sai yana so ta biya mai buƙata yake sakin mata fuska, shi ma ba wai sosai ɗin nan ba, kawai kamar wani ɗan rainin hankali haka. Yana isa bank ɗin da yake aiki ya shiga ofis ɗin shi, ko gaisawa da mutanen da ya saba yi ma bai yi ba saboda tunanin abun da Jadwa ta yi ma. Wani tunani ma ne ya zo mai a zuciya, ya kamata fa yanzu ya ɗanɗana zumar Jadwa saboda jiya ba ƙaramin cakuɗa mai lissafi da ba fa, gabaki ɗaya duk abin da yake mata fa da ƙyar samu fa ya kawo fa. Wata zuciya ta ce mai, "Jadwa za ta ɗauke ka kuwa, anya ba za ka fita daga harkar yarinyar nan ba, ka rabu da ita ka nemi daidanka?" Ƙaramin tsaki ya ja sannan yana Mai da kanshi, dole na ɗanɗani Jadwa ko da ba zan aure ta ba. Saboda ni na fara saninta, a kaina ta fara sanin ɗa namiji, ya zama dole kuwa ta san ni gaba ɗaya. To amma in iyayenku suka gane fa? Shine tambayar da zuciyar shi ta yi mai. Daga kafaɗar shi ya irin ko a jikin shi ɗin nan, ya buɗe laptop ɗin shi da ke gaban shi ya fara aikinsa. To a nan za mu dakata a littafi na biyu, mu haɗa littafi na uku don jin yadda za ta kaya, kasancewar ba lokaci ko? Na gode. Kar ki manta fa ki sharing tun da kin gama je ko?